Ka bari mu je.
To, ma saurare, barkanmu da dawowa a cikin wannan tattauna ta musamman da muke yi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NDC Kwankwasiya. A ranka yaɗe, wani abu da watakila mutane suke tambaya shine, kun baro ADC kuma watakila an ga yadda kuka yamutsa hazo lokacin da kuka shiga ADC, musamman a yayin da aka ga jama'a suna ta tururuwa, talakawan Najeriya, wajen yin rajista da sauransu. To kuma gashi kun faɗo jam'iyyar NDC, shin menene sakamako da kuka fara gani a cikin wannan jam'iyya? Watakila tunda a wancan lokacin kun ga yadda ake tururuwa, watakila har da ma shafin ya samu matsala sakamakon tururuwar da jama'a suke yi. Shin yanzu kun ga wani sakamako bayan dawo ku jam'iyyar NDC game da irin waccan tururuwar da aka yi muku a baya?
Jama'a, assalamu alaikum. Ita wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da kuma yan ƙungiyar Obidient da sauran al'umma 'yan kishin ƙasa masu biyayya ga wannan tafiya tamu da masoya Najeriya, mutane wanda suke neman mafita da irin wannan hali da aka samu kai na yunwa da fatara da rashin ilimi da yin abubuwa waɗanda suke ma na kece raini da shugabannin da aka zaɓa sama da ƙasa. Ai abin da ya faru a ADC shiganmu, ai yanzu abin ma ya fi haka. Allah kaɗai san irin lokatai da aka samu wanda yake yanar gizo ba ta aiki akan wajen rijistar da mutane suke a NDC kamar da aka yi a ADC. A nan nake daɗa kira ga jama'a da su hanzarta su tabbatar da sun yi rijista ta INEC, su kuma yi rijista ga NDC, kuma musamman waɗanda suke son takara a wannan jiha tamu da kuma waɗanda suke jihohi musamman na arewa maso yamma ɗin nan, da su ci gaba da yin rijista. Za ka iya a ɗakinka, a kasuwa, a falonka, a kan hanya ma ba kai ne direba ba, za ka iya yin rijista da wannan jam'iyya tamu ta NDC. Kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba ƙwarai da gaske. Nan da nake tambayar ga su wanda muke tare da su, a suke gaya min cewar a Gwale kujeru biyu da State Assembly da House of Reps, yanzu muna da kimanin mutum 70 da yake nema. So ba na jin akwai wata jam'iyya da aka yi ba haka. Kuma ni mamaki ma na ga 'yan Gwale, sai in ce da su, har yanzu akwai muna da raguwar mutane 'yan Gwale a cikin jam'iyyar da muke ko Kwankwasiya? Kowa kai wannan tambaya sai kirkire da dariya. Abinda suke cewa shine ba a taɓa yin himma, ba a taɓa yin tsari da jama'a suka karɓe shi kamar wannan ba. Tun da Kwankwasiya take a Najeriya, a jihar Kano ba ta taɓa karɓuwa a Kano, musamman a ƙaramar hukumar Gwale. Shi yasa kake ga mutum 70 suna neman kujera biyu. Kaga wannan abin daɗi ne, amma kuma ta wani ɓangaren mu a gurinmu sun jiƙa mana aiki, yadda za ka zo ka ci fitar da mutum biyu a cikin mutum 70. Amma jin daɗin shi ne mutanenmu duka masu biyayya ne, kuma kowa ya san ba lallai ne shi zai samu ba ko kuma dole sai shi. Ba za a sami irin matsaloli da muke gani a cikin waɗansu a jam'iyyun da ake faɗace-faɗace da sauransu ba. Wanda haka sai mu gode wa Allah, jam'iyya ta karɓu, kuma kullum komai yawa so muke yi yawa ya ƙaru, domin an tashi cin zaɓe ya kasance an yi ci na musamman inda duk duniya za ta amsa, duk duniya za ta shaida.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gaba da kake dukan ƙirjin cewar ko yanzu Kwankwasiya karanta ya kai tsaiko, ana kallon akwai wasu bayanai da suke fita na tattaki da za a yi na kusan mutum miliyan 5 a jihar Kano na Voice of Kwankwasiya da sauransu. Wannan yana nuna cewar al'ummar jihar Kano ne ko kuma gayya ce aka yi la'akari da alƙalaman da aka bayar, misali Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
A wata gayya, matasa ne kawai sun zo sun gaya min cewa za su zo nan ba da nisa ba, za su zo su yi mana fatan alheri, su.
Taya mu murna na maganar wannan NDC ɗin nan, su nuna mana yadda Kwankwasiya ta karɓa a Kano da Najeriya da baki ɗaya. Amma ba ma sa ran wani ya fito daga wajen Kano. Mafiya yawan ma 'yan birni ne, kowa zai karkata hularsa ya zo ya tattaki, ya yi exercise, ya zo ya fatan alheri.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, 'yan Najeriya na ganin cewa lokaci yayi da za su samu canji daga waccan tsohuwar siyasa. Daɗe a kan nazawa mutane. Idan an ba ku dama a wannan lokaci, wani ɓangare za ku fara ba wa muhimmanci?
To ai duk mai hankali ya san duk inda nake magana ce ta ilimi, ilimi, ilimi. Kuma na sa ran in Allah ya yarda zan samu wata dama wanda da kaina zan zura ido akan harkar ilimi idan muka samu dama a Najeriya. Burinmu shine mu inganta ilimi a ƙasar nan, musamman a jihar Kano da arewacin Najeriya. Kowa ya sani, musamman mai hankali ya san lokacin da muke gwamnati sai da muka kwashe duk yaran da ya kamata muka kai su makaranta, ba su uniform, ba su abinci, a ɗauki malamai. Abubuwa da muka yi wa hidima da muka yi wa ilimi. To shi kuma ilimin ai ba zai tafi yadda ya kamata banda matsala ta tsaro. Wannan matsala ta tsaro, a matsayina na minista na defense a wannan ƙasa, kullum mamaki nake, kuma na tuttuɓa sojoji masu aiki da wanda suka yi ritaya. Wai shin meye ne matsalar nan? Mutane ba gaira babu dalili suna ƙauyukansu, baka kai musu wuta ba, kai musu ruwa ba, ba kai musu hanya ba, ka ƙyale mutane ba gaira babu dalili. Da yawa daga cikinsu 'yan gida ne, 'yan ƙaramar hukumar ne, 'yan local government din, amin, 'yan jihar ne, su tafi suna kashe mutane. Su masu kashe wannan me riba su ne? Me yasa ba za a yi magana da su ba? Me yasa suna da wani kuka ba za a share musu hawaye ba? Me yasa kuma za a ƙyale su ma sun ƙi? Me amfanin sojan? Me amfanin 'yan sanda da sauran jami'an tsaro? Wannan abubuwa duk mun tantambaya da sauransu. Amma gaskiya babban abin da mu muka fahimta shine su shugabanni na siyasa, wanda a cikinsu ne ake samun commander in chief, wato shugaban ƙasa kenan, ba su mai da kai akan abin ba. Kamar ka rasa me riba su. Kullum zan zauna, me riba shugaban ƙasa, me riba gwamna? Yana gida, mutanensa waɗanda suka zaɓe shi, waɗanda suka yi participating a dimokuraɗiyya, ko da ba su zaɓe shi ba, a ƙyale su mutane ba gaira babu dalili. Kai baka taimake su ba, amma kai da zaka kare su, ka je ka rusa su. Yanzu kuna ganin harkar noman nan, harkar noma tana da matuƙar muhimmanci. Yanzu an ce an shigo da kayan abinci, ka duba abin da ya faru. Ga baki ɗaya manoma an ruguza su. Ɗaya daga ciki hadda ni, duk da dai Allah ya taimake ni ba noman nake sa a gaba shine harkata ba, amma da yake ina ɗan taɓawa na ga irin abubuwan da suke faruwa. A maimakon a halin da ake ciki, babu ƙasar da bata subsidy, taki a rage masa kuɗi, harka ta hanyoyi ɗin nan da ake da jirgin ƙasa da jirgin da abubuwa da yawa a gyara su. Yanzu da muke nan Kano, ba ma wannan ke na talaka ba, jirgin sama ma nan sai da muka tafi ƙasashen duniya muka jajjawo jirage suka zo, tun da muka tafi suka tashi suka bar jihar Kano. So akwai abubuwa da yawa waɗanda suke ya kamata. Yanzu mata ɗin nan ba su jari. Menene a lokacin nan miliyan 1 muke bawa duk wata a kowace ƙananan a ƙaramar hukuma. Me asara ka kai gwamna kai? Mata bayan Allah wanda muke sa su fito yanzu, wanda ma muka cike wa fom ɗin nan muka ba su, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, abin ya gagara. Me ribar ka? Musamman mu da muka fito daga ƙauye, duk da cikin birnin nan ma da yawa mutane in ka ba su ɗan jari, matan babban magana ce a hannunsu. Amma shi kenan sai ka kau da kai, kamar kai ka kawo ka gurin, kamar kai ne aka shafa mai, kai kaɗai za ka zo ka kwashe kaya, kai kaɗai ɗan gata, mutane suna ganin ka. Amma alhamdulillahi yanzu idan kowa ya buɗe, duk wanda yake zaton wai mutane shashashu ne, sun san abin da suke. Wanda ya shakka ya je a nuna masa ɗan kilif ɗin nan da masu mulki suka bi ta kasuwar Kantin Kwari.
Za ka gane cewar kai ana hegi.
To sanata, yanzu ya rage wato 'yan kwanaki a gudanar da zaɓukan fidda gwani. Shin wani matakai za ka ɗauka wajen tsaye da 'yan takara waɗanda kake ganin ba za su zo daga baya su yi butulci ko su maimaita irin abin da na baya suka aikata ba?
Ai wannan babban aiki ne, babban aiki ne. Ai yanzu abin bai da kama da abin da yana kama da yana da kama da ba mu samu kanmu a wannan halin da muke ciki. Shi dama wancan da aka bashi na farko ya ci amanar, akwai 'yan alamu. Wannan da zo 2019 ɗin nan muka tafi ƙasa muka ɗauko su, ɗago su sama, saboda ana zaton an san su. Amma yanzu kaga halin da muka shiga, ba ma a Kano ba, ba ma a arewa ko Najeriya ba, duk duniya ma labarin ake da cin amana. Saboda haka za mu ci gaba da jin shawarwari da kuma ɗan haƙo tarihi daidai gwargwado na mutane yadda yake. A ƙarshe za mu haɗa da addu'a Allah ya sa mu samu nagari. Nagarin nan ma wai siyasa yanzu ku zo ku haɗu ku taimaki mutum ya samu, ya ma yadda ya zauna da kai ma, wannan babban mutum ne. Ba fa wani abin da yake kawai ya yarda ne ma kar ma ya ce a ce gashi ya bari. Wani abu ne yanzu Allah ya kawo mana kamar corona ce, virus da ake shaƙa, kawai kowa ya shaƙa, mutum ya samu shi kenan. Sai ya sa kansa a cikin wahala, ya sa jama'a a cikin wahala, ya ba mutane kunya waɗanda suke tsaya suka ce shi ne ake ganin ba zai ci amana ba. Abin da zan ce a nan kawai ku taya mu da addu'a, ita ce amsa.
To Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai batu da al'ummar dama suke tabbatin cewar a cikin kunshin gwamnatin da take ci ta Abba Kabir Yusuf, kwangiloli da kuma waɗansu abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa duk tare da kai ake raba gadon tafiyar siyasar, wanda ake ganin cewar yanzu haka saboda kamar an ja layi waɗansu abubuwan shi sa kake furtawa a matsayin cewar kamar ba a yi yanzu da ku, shi sa kake a manzance a matsayin cewa an muku mutunci a baya.
To ni ban san inda zan baka amsa ba. Wasu da sun ce tare ma ni ne na ce aje a yi. A wancan lokaci duk kowa cewa yake ma ni ma ana gaya mun ni ne nake ba da kwangila, ni ne nake duk abubuwan nan da ake yi. Amma da aka kuka yi mun tambaya, ban sani ba ko anan ne, a cewa na yi maganin kada a ji kada a yi, kuma mara haƙuri shi ke tambayar mai aka shuka a nan. A yanzu abubuwan da suka faru ai dai amsa ce. In ni nake ba da kwangila, to yanzu an daina bani, ba na jin har yanzu da wani ke zaton ni nake ba da kwangila a Kano ko ni ake ba kwangila. To da haka nan ba shi da ma buƙatar amsa, domin amsa tuna aka fitar da ita, an wuce wannan gurin na tunanin wai ni ne nake kaza ko ni ne ba na yin kaza. Kuma misali in ma da mutane abin da ba su sani ba, ai idan da daraja da mutunci, yanzu gashi nan dai a yau ɗin nan mun sake dawowa wani sabon cycle na fitar da 'yan takara. Babu wanda zai ce in ba shi aka sa ba ba za a ci zaɓe ba. Babu wanda kuma za a ce da shi an sa shi za a faɗi zaɓe. Abin da muke nema wa shi ne mai banda ba zai ci amana ba. Ai wannan ɗin ita ce ta kawo wannan gwamnan da yake kai. Mun zaci, ni dai na zaci ba zai ci amanar mu ba. Na ƙura a daka ta ƙarshe an ɗauko shi, to kaga abin da ya faru. Amma inda ake da mutunci da daraja, fitar da ƙananan hukumomi har cewa ake yara suna cewa ko kansilan garinsu ba a ba, local government ɗinsa ba a bashi ba, amma shi an bashi gwamna fa. Kuma yanzu 'yan Kwankwasiyyar nan da yawa daga cikin ku nan kusan ina zaton ma 100% ne, don da ba da maki ba zai shigo nan ba. Me laifi yanzu mutum dubu nawa ne yake aiki ne kaɗai ne na sani, mutum dubu nawa ne a Kwankwasiya yanzu, mutum 70 a Gwale suna neman mukami biyu. Wannan mutumin 68 ɗin na waye? Ai nawa ne. Me laifi dan na ce a ba wa na kaza, a ba wa na kaza, a ba wa na kaza? Su da suke yin aikin za su yarda cewar sun haƙura da mutum biyun, mutum 68 ɗin nan, inda sun san za su rasa gabaki ɗaya, waye zai fi su fituna da rigima? Duk wani wanda yake Kwankwasiya yanzu, waɗanda suka yi matsayin mutum ya chairman ko ya yi kwamishina ko ya yi gwamna, ai zai wahala su da wanda yake yafi ni sani. Kuma a cikin duk waɗanda suke taimakon nan, a ce mutum 100 ne, kai kaɗai an ɗauka an baka, Saura 99 nan 'yan Kwankwasiya. Wani ma baka san shi ba, baka san babansa ba, baka san unguwarsa ba, an kama ka shi baka taba gani ba. Amma in dai mutum ya girma a cikin wannan system din, na san shi. Kuma akwai duk wanda ka ɗauka, akwai mai sansa, akwai ba wanda baya sansa, amma duk suna yi saboda na tsakiya. Idan an baka gwamna, wani wanda baka so an cika ce an bashi kwamishina, me ya laifin wannan? Group ne fa, ƙungiya ce fa wacce nake wa shugabanci. To shikenan, an baka gwamna, shikenan sai kai kadai ka zama ibilishi, sai wanda kake so a cikin mutum 68 din zaka ɗauko ka ba. Waɗansu ma a cikin 68 ɗin nan baka taɓa jin sunansu, baka taɓa ganin su ba. Duk wannan abubuwa duk za mu yi addressing ɗinsu. Ba wanda zai gwamna sai ya gaya mana, sai ya ba mata jari. Ba wanda zai gwamna sai ya lafiya jari, sai ya yi Kwankwasiya, sai ya yi CRC, sai ya zo ya yarda cewar muna da cewa a cikin wannan tafiya. In mutum ba zai bai bashi, amma za ka zo ba kawai shikenan ka zama fitinanne, ka fitsarewa kafarka, shikenan ka ga kuɗi a duniya, abinda baka taba gani ba a rayuwarka ka gani, ka haukace, dukkaninmu mun zama banza, kai ne ka ci, ka ɗauke, ka tsallaka titi, ka kai wa makiya. Ai na ke irin wannan adalci in banda a Kano?
To amma Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka san ƙarfin gwamnati, misali ka yi gwamnati, ka yi ta ƙasa, ka yi ta jiha. Kalli yadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin mai da ƙasar nan siyasar jam'iyya guda ɗaya. Duk da dai yanzu ga jam'iyyar NDC ta taho, kuna ƙoƙarin zama babbar jam'iyyar hamayya. Kana kallon karɓar gwamnoni da yake yi yanzu, yana da kusan 32, ga kuma ƙoƙarin haɗe dukkanin sauran jam'iyyu. Kuna da ƙwarin gwiwar karawa a 2027?
Wannan gwamnan irin wannan gwamnan kake faɗa, shi kake ƙirga? 30 da nawa kace?
32.
Har da 32, har na nan ka ƙirga ko ba da nan?
Shi ma ya shiga APC.
Sai ya yi mai kuma shi ya san ma yadda ake gwamna, ya san yadda aka yi zo gwamna, ya san rigimar da aka yi, ya san duk da cewa yana shi da kansa yake cewa mun shekara sama da 40. Ai ni na fi shekara 40 na tanajin wannan zama gwamna, na fi shekara 40 daga 1975 da na soma aikin gwamnati, ka manta ma da karatu, zuwa yanzu ai ba shekara 40 ba ne. Akwai mutumin reka yana nan wanda muka yi aiki da shi tun a tiga 1975, yana nan a cikin wannan tsarin. Wasu 'ya'yansa suna nan a ciki, wasu jikokinsa suna nan a ciki. Sai ka ƙirga da shi? Kar ka ƙirga da shi, ka sa shi a ciki. Nan mu ne in charge nan dai Kano, ba wani guri ba. Mu muka tsara wannan, mu muka tara jama'an nan cikin yarda Allah ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, mu ne masa godiya. Ba wanda zai zo a yanzu dai a cikin tsarin da ake ciki ya zo ya ce a inda da shi ai wancan yan Gandujiya ne wanda suke ganin kamar siyasar ko sun yi ta NPN ko sun yi kaza ko suna da shekaru ko suna wani abu a wannan lokacin, suna zara ido shirme, suna zaton wai su ne da jihar Kano, wai sun gama komai, shikenan za a zo a yi fatali da mu. Ba nan na gaya muku da ce zan sa kafar wando ba ne, naɗa kafar wando, ko kun manta? Suna naɗa kafar wando na maka musu, sun yi motsi? Ai ba su motsa ba, sai kuka, sai ɗaukar kwano. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne wanda ake balantana yanzu kana zaton Kwankwasiya raguwa ta ko ƙaruwa ta a jihar Kano? Wannan ciyamomin da muka ɗauka muka je muka sassa, ko kwamishinonin da aka yi da wannan ake ɗauka yanzu, yaran da muka tura makaranta kwanan nan, wani ma majina ce a hancinsa aka tura shi ya je karatu, zai zo ya rashin kunya. Jin daɗin abin da yawa daga cikinsu sun yi shiru. Saboda haka ku daina zancen wani gwamnoni. Kuma inda kaga a nan ɗin kusan ko ina a suke, waye zaka je ka ce waye suna, waye wani aiki? Kuɗaɗen da aka samu, ko Ganduje na ji ya faɗi irin kuɗin da gwamna ya samu kafin ya koma gurinsu, ko na wata ko nawa ne bai yi na shekara 8 ɗinsa ba. Yanzu kuɗi ake samu babu iyaka. Kana ji har sun saci dubu biliyan 800 a ciki, za a yi zaɓe kawai. Su ma suna nan suna tara kuɗi. Burinmu shi nan zaɓe ya zo Kano, dama kowa ya iya, wanda yake da buƙatar kuɗin ya karɓa, ba kuɗin gidansu ba ne, ya je zaɓi abin da yake so. Dama mun saba mu anan. Wani ma mai zuciya cewa zai baya son atamfar, baya son kuɗin, ba ta son kaza, ba ta son kaza. Da me yasa ba a ba su ba? Saboda haka daina na ji mutum na shekara yana maganar gwamna 30, ina jin ka yi lissafin bi ahu.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ka ce a nan da ku ne in charge.
Insha Allah, insha Allah.
Kwanan nan na ji Malam Ibrahim Shekarau yana cewa al'ummar Kano su tabbatar sun zaɓi APC. Ganduje yana cewa Abba sai ya maimaita yayi takwas.
To ga kai kuma kana cewa kai ne in charge ana. Ya za a ƙare kenan?
To sai a bari sai zaɓe ya zo ko? Amma a baya an yi zaɓen. Shi wannan ba shi ci 15,000 ba ne a jam'iyyarsa? Eh? Har baki ne da shi wannan, har da suka za a cin danko. Ana magana kun ci 15,000. Ko a ƙauyen mu ba na tara maka 15,000 ba. Gwamna ka yi takarar gwamna shekara abin nan ɗin. Kowa da hanyar cin abincinsa, ko ba za ka hana kowa ya ci abinci ba. Mu ba bakin ciki muke ba, ba farsada muke ba. Kowa na zai je karɓa abin da zai karɓa, ya yi babbar rigarsa, yi waye, ya je umara da haƙƙin hajji ma a tafi a je a yi. Haka ma muke so, ba wani talaka ma ba ma sanya abin nan. Kuma kowa yana da fansho da garatuti irin wannan wanda aka ba zai samu. Amma ina jawo hankalin mutane wanda suke duk irin wannan ba sa'o'in mu ba ne na siyasa, su tsaya a masu hurumin su, kuma duk su zo su taron da wasu ma su sake koma can a cikin irin wannan gayyas su gani talakan Kano wasa ne.
Your Excellency, tun da dai yanzu gashi yanda abubuwa suka kasance tsakaninka da Abba, shin yanzu idan an zo fitar da ɗan takarar gwamna a NDC?
To Allah mu yi zan wani zancen ka daina mun kai mana siyasar Inyamurai da Yarabawa da Tibi da waye kai kana magana abada
ta sama za a yi mai rabo ka
Me za a cilla?
Kujerar gwamna.
Kujerar gwamna kana so ne? Ka bar da ka ta taka so kake yi nuna maka ma yadda zan jefa ka buka ɗauke.
Your Excellency Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a kalamanka na kwanakin baya ka ce wasu daga cikin waɗanda suka bi wancan tsagin na gwamnati sun je ne domin su karɓo fanshin su su dawo. Yanzu a iya cewa lokaci yayi da ya kamata a ce waɗannan waɗanda suka tafi karɓo fanshin sun dawo domin a tunkari 2027.
Ra'ayi ne wanda yake son ya zauna ya ci gaba da cin daɗi lafiya ya ci gaba da yi. Wanda yake musamman wanda ke da buƙatar ya takara, har yanzu ba mu fitar da 'yan takara ba. Kuma wanda muke aiki da su suna nan muna yi aiki da su, muna magana da su. Kuma abin da nake son in gaya musu daga yau su ɗauka abin da Tijjani Gandu ya ce falle ɗaya ne, in Allah da falle ɗaya ne mutum so mu ƙirga. Domin a local government kake, ka san ba jiha baka da local government. Jihar da muka samu shi sa muka ɗauko su muka zo muka sa su. Kuma in Allah ya yarda in dai an yi zaɓe a jihar Kano lafiya, su sun san ba su da wata hanya, babu wata ƙaramar hukuma. Ni a lissafi na na siyasa, kuma na daɗe ina lissafawa, babu wani guri da za su yi tasiri, babu tasiri ko ƙwaya ɗaya. Saboda mutanen Kano ba butul ba ne, mutanen Kano ba maciya amana ba ne, kuma ba za su taɓa yarda a ɗauke su a haka ba. Duk mutumin da ya tafi ya je ranar zaɓe ya je zaɓi APC a jihar Kano da arewacin Najeriya, wannan ya shiga layin butulawa, ya shiga layin maciya amana. Duk shugabanni waɗanda za a ɗauko kaya na jama'a gabaki ɗaya su jirga shi su kai shi wani guri, cin amana kenan. Duk mutumin da zai zo a yi masa hidima, a yi masa komai, ya kau da kai, ya ɗauka kamar bai sani ba, ya ɗauka cutarsa aka yi, wannan shine butulu na ƙarshe. Saboda haka mutanen Kano ai sai sun sa sunansa a gwal, sai sun baranta kansu da irin abubuwan da suka faru a Kano. In ba haka ba duka sun samu a cikin kunya. Addu'anmu shine Allah ya sa wa'anda za su zo su ma kar su ce za su bi wannan layi, su bi layin da za su nuna cewar wa'annan guda biyun da aka yi su ne maciya amana, su ne kansu maciya amanar, ba wai al'umma ba.
Kuma mu kalli magana takararka da Peter Obi, idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, shin da me za ku tallata Peter Obi ta yadda zai samu karɓuwa a Arewa?
Gyara ƙasa. Mutane yanzu wannan wanda maƙiyan ƙasar, maƙiyan zaman lafiya a ƙasa, an su ne suke yawo suke maganan Inyamuri. Kullum na baku misali, Sardauna da ake magana, Malam Aminu Kano da ake magana, dukkaninsu fa sun yi alaƙa da NCNC, tare suka yi aiki tare. Azikiwe shine president na ƙasar nan daga Anambra. Da aka dawo Second Republic, Shagari fa ɗauko Alex Ekwueme daga Anambra. Yanzu mu ma da muka ɗauko Peter Obi, shi ma daga Anambra. Ba wani sabon abu ba ne. Matsalar kawai shine ba su suka kawo shi ba. Shi wannan Peter Obi ba shi suke so a ADC ya zama musu vice president ba. In ka ya zama vice president da yake wancan vice, ina vice president da suke son sa musulmi ne, araramma ne, sheikh ne a wannan lokaci. Amma yanzu saboda ba su suka ɗauko shi ba, shi kenan ya zama a Kirista ne, a Inyamuri ne. Wai ce ba Kirista ba za a siyasa da Inyamuri ba ta ƙasa? Ai dole ka yi da su, su ma dole su yi da mu.
Yanzu Allah ya sa mun yi girma, mun kai matsayin da za mu a wancan matsayi, mu ma mu mu'amala da su, amma ba sa so. Me suke so shine su yi. To inda hajjar da za su kawo ma masu riƙe ƙasar da ƙwarinsu da girmansu da darajarsu, waye zai damu? Najeriya fa ya kamata a yi mata gata, ko ni zan samu ko ba zan samu ba, ya kamata Najeriya a yi mata gata, mutanen da za su iya aikin nan a ba su. Ba za ka zo yin wannan salula ɗin da kuke ɗaukar hoto da ita ko kyamara, shi kenan ka kai ta ƙauyen mu ka ce a yi maka. Ta ina za su bullo? Aikinsu ne. Saboda haka dole kai, ina jin malamai wanda suke na ƙwarai suna ba da misali, in ka je ka tarar da pilot, sai ka tambaya musulmi ne ko kirista ne. Na ji su suna magana, ka je asibiti za a yi maka operation, a ina kake tambaya kirista ne ko musulmi ne? To duk wa'annan wani gani suke ita siyasa mai sauƙi ce, saboda haka kowa ma zai iya. Ba haka ba ne. Wannan harkar da muke yi yana da buƙatar wanda yake tsayayye, wanda yake mai ƙarfi a jikinsa, wanda zai iya yin waɗannan abubuwa, ba waɗanda suke kawai an zo to shikenan a ta shiga wani yanayi ko na asibitoci ko na abubuwa na iyali, ka zuba iyalinka. Wannan yana muna ganin inda abin da ake shine zai in charge of ministry kaza, in charge of a ƙasa ne petroleum da wannan ba. Abin da ake so za su su tsakani da Allah. Ni na gamsu cewar Peter Obi da gaske ike. Da yawa mutane da sun karkata abin da ya faru a Imo, wanda na sa baki, wanda aka kwantar da magana, sun ɗauka Peter Obi ne, suna ta faɗa. Amma kuna ji na a interviews da na ta yi, yanzu ma ina sake yi. Duk baya da za ka yi ka faɗi wannan aiwa 'yan arewa tag a sai ka ce Rabiu Kwankwaso ya shiga. Ni ne Rabiu Kwankwaso, ni ne na shiga cikin magana, ba a nan bara ba ne, ba Peter Obi ba ne, a jihar Imo ce. Kuma ni ne na shiga, ni ne muka je. Shi kansa wannan ma wanda yi abin wani babban abokinmu ne nan na arewa, a rashin sani da watakila giyan mulki ya ce zai wannan. Ni na je na ce da shi wannan zancen banza ne, in ka yi mu ma za mu irin wannan, mu ma da kake wanda kuke yi za mu muku a can kaza da kaza. Muka yi dariya, aka tafa, aka ce an fasa. To amma sai a ce wannan shine baya son arewa, baya son wannan, duk ƙaryar banza ce daga gurin mutanen kuma na banzar da suke yawo, muna ganin fuskokinsu, har da wani wanda suke sun yawon gantali a duniya, America, sun dawo suna zazzara ido suna zancen banza. Yanzu haka ma Allah kaɗai san abin da mutum ya shawo ya shigo cikin gidan talabijin yana magana, wai yana magana Kwankwaso, yana suna maganar kaza. Ina gode wa matasa fata-fata da shi, sa shi a cikin abin nan. In ya sake yi ma ku fita matasa, na ba ku izini da yan Kwankwasiya da yan obedience da yan OK kenan ko? Kai fata-fata da mutanen banza waɗanda ba su da hankali, ana ƙoƙarin gyara ƙasa, mutum ya je ya yi barikinsa a duniya ya dawo.
Wataƙila a siyasa idan muka kalli yanayin yadda jam'iyyar APC ta fitar da 'yan takarkaru, da ana ganin kamar za su yi bari ku ɗauka, yan sun ce sun bi lungu da saƙo, sun tafi ƙirji, suna ci gaba da yin sulhu ba tare da sun yi barin da za ku ɗauka ba. Baka ganin salon lagon siyasa zaman da suka yi da ku ne ya sa suka koyi wasu abubuwan da suka fitar da 'yan takarkarin cikin lafiya baka lafiya?
Duk wanda yake da buƙatar mu a cikin wanda suke wata jama'iyya ko APC ko ADC ko wanda ma bai da jama'iyya ko SDP, akwai jihar ma da misali jama'iyya ta rushe, gobe zan karɓe su, za ku gama a hoto suna rugujewa suna ciwa cikin ADC, duk muna so. Amma na son gaya maka, muna so mai siyasa da kowa, amma a cikin wanda muke so na ƙarshe shine azzalimi. Wa'annan mutanen da kake gani dukkaninsu aji ɗaya ne, ajin zalunci. Sun cuci mutane, sun ci amana. Harkar da ya kamata su kula da talakawa da mutane mabukata duk su ba, kawai kansu suke so, kuma shine dakushe ƙasar. Jihohin nan da kake gani duk ana ta harkar armed robbery, ana yin bandits, ana yin Boko Haram, ana yin ISIS, ana yin waye, duka je ka duba, sun kula da ilimi? Su kula da harkar ilimi ba, su kula da harkar matasa ba. Duk a cikin kunan waye zai tafi daji zai zauna yau shi bandit ne na abin nan, bayan ga wani mai gemu nan ya sha bula kamar abin nan, ya zai kaje shi? Kai yanzu an ce ka je ka shiga, kai da kake tambayar fuskar ka na kyalli, an ce ka shiga cikin daji, zaka shiga? Ai duk yara ne da ba a kula da su ba. Kuma in aka ci gaba da abin da ake din, ina gaya maka mutane ne kullum za su ci riba a can. Ka tashi matashi baka da aikin yi, ba za ka je makaranta ba, baka da halin cin abinci. A nan nake jawo hankalin gwamnatin jiha ta tsaya ta yi wannan abubuwa na kula da matasa. Yanzu a cikin Kano kana ganin irin dabar da ake, yawanci su suke ziga su ma Mun gani tun lokacin Ganduje ake ba su ganye, ake ba su kaza. Ni kaina na an tare na mota, an farfasa min an mota saboda a lokacin Ganduje an sa 'yan ganye, an mai da mutane, yaran da suke da 'ya'yan gidan limamai da 'ya'yan gidan sarakuna, mai unguwa a cikin gari da dukkanin mutane 'yan kasuwa, an tura musu ƙwaya. Aikin da muka yi kowa sai da muka rinka kona ƙwaya a nan. Duk wani wanda shigo mana da mota, ba ma abin nan ban ka sha da kyar mota ka tana nan da mota za mu kona. Ba inda ba mu shiga ba, lungu da lungu, duk waɗanda suke kuma duk wanda yake sai wani harkar ƙwaya sai da muka sa aka je a kamo shi, ko a kasuwa ko a gidansa. Saboda za mu yarda kai dan kana son ka samu kuɗi, ko ɗan nan ne kai ko ɗan wata ƙasa, kawai ka zo ka ɓata mana yara a jiha ba. Mun ɗauki mataki kuma aiki ya yi ƙarshe. Ba ke zancen da ba a wancan lokacin namu ko 'yan Boko Haram lokacin da suka shigo 2011, wanda ƙoƙari ne ba su yi ba su samu gindin zama a jihar Kano da muka yi fatali da su. Saboda haka gwamnati dole ta tsaya. To amma matsalar gwamnati daga tana lalacewa, to fa shine ba su da wani zaɓi sai su ɗauki yara su ba su makamai, su ba su ganye, su ba su ƙwayoyi iri-iri, ga su nan su tafi suna sha, suna shiga cikin gidajen masu cikin birnin nan, suna tsallaka katanga, suna yi wa mutane ta'adi. Mata sun fito da yamma ko da daddare a ƙwace jakansu, wanda ya abin nan ma da cikinsa, saboda su ma ba wani investment a jikinsu banda tuwo, tuwon ma na sadaka ko wani abu wanda ba su abin a kansa. Saboda haka dole shugabanni sai sun tsaya. Kuma duk irin wannan abubuwa da suke faruwa shine ai ya sa kaga al'umma ba sa son su. Kuma su gani suke yi kamar taron jabaye ne fa. In jaba da jaba suka zo suka haɗu, har son junansu suke yi. Haka za su zo su dunkule su tafi, gani suke su kanshi suke yi, kowa ya yarda da su. Bayan kuma duba ka zaga ga irin hotunan da muke gani a cikin gari, abin haushi, mutane suka samu dama suka watsar da wannan dama. Wasu ne suke tallan kansu, kaga fuskar su kamar ka mare su ma a gurin da za ka je ka sami wannan gurin nasu. Duk irin wannan abubuwa ne wanda suke na takaici. Su suna san burgewa suke. In burgewa kuka sanin muka ta yin abubuwa 2015 kafin ta kun ga mun sa wani hoto ko wani abu, ana ta magana buɗe ayyuka, ana aikata na alheri, ana kyautata mutane. Ai mutum zuciyarsa kake tafiya ka je ka shiga, ba wai idansa ya ganka ba. Wannan haushi kake ba mutane, ka daɗa tuna masa har yanzu fa kana nan. Mutum ya rinka addu'a, Allah ka kawo gobe yau wannan a zubar da su, a yi gaba, a samu inda za a ci gaba.
Your Excellency, akwai wani aiki da ake ganin kaman shi ma wani ƙalubale ne a gaban ku, musamman abin da ya shafi haɗe kan jam'iyyun adawa. A yadda ake ganin cewa gwamnatin tarayya ba ta ɗauki wannan tsari na zaɓe da za a shiga da sauƙi ba, kuma sai aka ga cewa a jam'iyyun adawa a har yanzu, musamman kun baro ADC, akwai waɗanda kuka baro a ciki. Wani ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewa kun wayar da kan junanku, kun zo kun haɗe domin ku tunkari wato ainihin abin da kuke ganin ba a yi daidai a ita wannan gwamnati, wanda kuma watakila an tabbatar da cewa shi ne matakin nasara ga jam'iyyun adawa da suke ƙoƙarin karo da gwamnati?
Muna ƙoƙarin yin wannan, a zo a haɗu ko yanzu ko can gaba. Amma na so jama'a su gane cewar kowace jam'iyya kamata a yi a ce tana da aƙidarta. Yanzu wannan interview ɗin da nake yi, duk wanda yake jin haushi na faɗi wata magana da bata yi mar daɗi ba, ina son in tabbatar maka dama ba a cikin tsarin Kwankwasiya yake ba. Duk wani ɗan Kwankwasiya, abin da nake faɗa ɗin nan, shi ma in ka bashi dama abin da zai faɗa kenan. Saboda haka akwai dama, shi sa jama'iyyar suke da yawa. Ai duk mutumin da ya shiga wani guri wanda ba a yin abin da iya yarda da shi, to wannan mutumin ya shiga kurkuku irin ta siyasa. Abin da yake faruwa shine kowa da ka gani yana da irin ra'ayinsa, yana da irin tsarinsa, yana da irin yadda za a yi. Yanzu za ka je gwamnati cikin wannan gwamnatin nan ko ta can sama, ka je ana magana talaka. Me ka magana talaka? Ana magana abin da za a samu, ana magana yadda za a yi a gina mai a yi kaza, a yi kaza. Ai abin da suke kenan. Mu kuma ka kai taron mu, ko yara ne a cikin garin nan suka zo, kaji suna magana ya za a yi ilimi, ya za a hana daba, ya za a yi kaza, ya za a yi taki ya sauko, ya za a yi kaza, ai mutanen mu ne. So abin da nake son gaya maka shine muna so mu haɗu, amma akwai issue na aƙida. In an kafa gwamnatin, ya za a yi? Yanzu ko baya da muke cewa a shirye muke mai magana da su, kowa ma mu shiga kowace jama'iyya, ai ba jama'iyyar da za mu shiga mu kawo mun san cewa za mu zo mu haɗu mu yi abin nan ba. A irin wannan ne sai an kafa gwamnatin ma ga an tarwatse, domin abin da wannan yake faɗa shi wannan bai yarda da shi ba, shi ma na abin da yake faɗa wancan bai yarda da shi ba. So babban abin da muke so shine A gina jama'iyya, wannan a cikinsa muke. Shi kaji shine kaji ina cewa mutane su rijista da NDC, shine kaji ina cewa a je a yi da INEC. Mutane ranar zaɓe su fito su yi zaɓe, a zaɓi mutanen da za su zo su tsaya su yi wa ƙasar nan aiki. Tun da nake gani a tarihi da nake jin labari da guraren da naje na gani, ba inda talaka yake da sauƙin kai, kai ta tura shi, kai ta tura shi, kai ta tura shi yana tafiya kamar yadda muke da shi a Najeriya ba, kamar yadda muke da shi a jihar Kano ba. Mutum kana ganin shirmansa yake, mutum kana ganin macuci ne, amma kai kayi haƙuri. Haka ake ta tafiya a ƙasar nan. Burinmu shine a samu waɗanda za su canja akalar wannan ƙasa ta samu ci gaba, mu zauna lafiya da ƙasashen duniya, mu zauna lafiya a tsakaninmu. In waɗansu abubuwa sun taso, mu zo mu zauna mai kanmu magani. Amma yanzu kowa ya san abubuwan da suke faruwa, sai dai ya ƙi faɗa don taimar daidai haka yake so.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, fitar Injiniya Abba Kabir Yusuf daga tsarin Kwankwasiya da kuke cewa ya bari, suna batun cewar iyaka jam'iyya ya bari, amma dukkan aƙidu na aikace-aikace da kuma son ci gaban jihar Kano yana yin su, musamman bayan ya fita an ƙara harkar ɗaliban nan duk suna nan ana ta yi abubuwan da kake sawa a gaba. Kana kallon Kwankwasiya ya bari ko kuma aƙidu na ayyukan ci gaban jihar Kano hanyar suna na ayin da ake?
Tun da ya bamu, me yayi na Kwankwasiya? Tun da dai ɗan jarida baka tambayarsa, sai dai shine yake son ya ta tambayar ka. Me kaga an yi na Kwankwasiya? Tura ɗalibai ai da mu aka dura.
Jar hula na har yanzu a kansa ba.
Jar hula ko? To Allah ya sa ta nemi su kyau. Shi na gaya ma, wanda yake Kwankwasiya ba zai taɓa shiga Gandujiya ba. Ko me za ka bashi? Ba ra'ayinsa bane. Abinda ake ta faɗa a gurin, na gaya maka, baya so ya ji. Kai ma in ka tashi ka faɗa a gurin, ba wanda yake so ya ji. Ba 'yan makarantar bane da muka kai aka zo kamfen suke cewa su wa'anda ma aka kai ɗin za su dawo da su, sai dai iyayensu su biya musu. Baka ji wannan labarin ba a Kano? Anan da ko wanda ya faɗa aka yi, shugaban jama'iyyar su ne ma ya faɗa. Ai kaga an bambanta kenan. Mu mun kai a lokacin ana tare, shi a lokacin da aka kai su ake kamfen cewa za su dawo da su, sai dai iyayensu su biya musu, saboda ba su ga dalilin da zaka biya wa ɗan talaka. Talaka kamata iya zauna yi musu sharar turken doki, shine talaka, aikin talaka. Amma ba ya ja jirgin sama ba, ba ya ja jirgin ruwa ba, ba ya zo shi ma ya zauna a gida irin wanda suke ciki ba, ba ya zo ya sa riga mai kyau da iyalinsa da komai, 'ya'yansa suna zuwa makaranta a irin yadda su ma suke ba. Ai ba su yadda da wannan ba. Ai ra'ayin nan da kaji ana faɗan wani an ideology, ai ba wai ƙarya ba ce ba, kuma da gangan ba ne. Duk wanda yake zaton zai ɗauki ya je kana talaka, za ka ɗauki amanar ka je ka ba wa annan mutanen, ka yi kuskure, ba layinka ba ne. Saboda haka zancen kai makaranta da waɗansu abubuwa, to wannan lokacin fa muna tare, amma na ga kaga da ya koma cikin su, za su ƙyale shi yayi. Ai ba harkar su bace, ba sa so. Kuma ko yanzu da zai yi, ina tabbatar maka ba ra'ayinsu ba ne. Ra'ayinmu ne na makarantar, ai tsarinmu ne. Duk Najeriya kaji wanda suka yi da muka yi dan koya, sai dai muka je makaranta. Kwanan nan muka je India, na je wata makaranta na tare yaran Borno, an kai su na da yawa, sun kai ko 20 ko 30, an tafi an je an kai su can. Irin wannan waɗansu suna koya, suna kwaikwaya. Wani ma ya kai su, saboda ba ra'ayinsa bane, ba zai iya biya musu kuɗin makaranta ba. Haka za su je su yi ta wahala, su yi ta gurungurun. Sanda muka bar gwamnati da Ganduje ya zo, a yaranmu a lokacin nan akwai musamman wanda suke medicine shekara kaza, ai akwai wanda ba a biya ba. Kaga irin tashi faɗin da aka yi da rigimar da aka yi, sai fa da aka zo wannan abban a lokacin muna tare da shi biya musu, saboda ba ra'ayinsu bane. Dan talaka dan talaka ne ta zama a talaka. Kuma kowa in ka je ka bincika, da wahala ka samu kaka uku wanda yake zaka ce a'a shi wani ne. Saboda haka tsarin ba ɗaya ba ne. Ko mutum yana da niyya ba zai iya ba, saboda ba za su ƙyale ka ba ma, ba za su yi ba. Mai suke so ka raba musu kuɗi? Ai suna gaya musu Gandujiya ba Kwankwasiya ba ce nan, dole sai ka kawo mana kuɗi. Mu ba mu iya irin wa'annan ba, saboda haka in za ka yi, mu ba za mu yarda da kai ba. Ya taɓa cewa da Abba ba zai ba sai ya bashi kuɗi a Kwankwasiya? Ai ba ra'ayinmu ba ne. Amma in mai mutunci ne kai, mai daraja, Sai ka ɗauko sai ka ba mutum, saboda shi ma wannan watakila ya cancanta ya zama gwamna, amma Allah ya sa ba a lokacin ya zama gwamna ba. Kai da ka zama sai ka taimaka musu. Kai ma kamar ina na bari ɗin nan ka zama, shikenan wani shi ma wanda ya zama sai ya zo ya tausaya maka tunda an maka aiki. To a Kwankwasiya wanda ma bai maka aiki ba so kake ka taimake shi, saboda wannan zai sa zuciyarsa ya ji daɗi, gobe sai ya zo ya zama. Sannan muke kai yara makaranta da yawa cewa suke kar mu kai 'ya'yan wanda suke rigima da mu. Ita to me za ka ɗora ne wani, ka ɗora wani laifin wani. Amma yaran yanzu suna nan da sun zama mutane, su suke riƙe gida gidan ma. Shi baban ya zama ɗan kallo, ɗa ya zama uba, uba ya zama ɗa, an juye. ‘Ya'yan dama an suka zo, wani ma yana nan ɓuya yake uban, har yanzu wasu ba su cika ba a bayan nan. Amma ‘ya'yan suka fito ba yanda zai zo gurin. Domin shi ne ke kula da gidan, shi ɗan gyara musu gida, shi ke ɗan ba da abincin da za a ci, shi zai kaza. Da yawa daga ciki sun mai da wa'anda suke ƙiyayya masoya, kuma dama ba su dalilin ma ƙiyayyar, amma ganewa ce. Wani baya ganewa da wuri sai a hankali. Shi yasa kaga Kwankwasiya kullum mutane da ganewa suke. Kwankwasiya kullum ƙarfi take, zai wahala in ba irin wannan kaddara ta butulci ba ka ji wannan Kwankwasiya ya fita ya tafi wani guri. Kullum yana nan saboda ya san amsa. Nan ne fa ake fa in kayi abubuwa na alheri. Yanzu an gyara ilimi, zaka ce yan Kwankwasiya ne kawai za su yi ilimi makaranta a unguwa? In an gina asibiti zaka ce su kaɗai ne za su je? In ka je Murtala an gyara shi, an sa gadaje, an sa waye, an ɗauki magunguna an kai, an baka magani ko an bata magani kyauta. Ai ba ɗan Kwankwasiya ne kaɗai zai je samu ba. Saboda haka mu ai abin da muke so muke magana jama'a, jama'a. Amma kuma wanda ya taimake ka, kamar yanzu za a raba mukamai, wane gwamna, wane sai waye waye, to kaga za ka ɗauko wanda yake naka ne. Naka nan ba lallai wai shekara kaza yake naka ba, ko jiya ya zo in ka gane da gaske yake yi, ya nutsu, ya gane kuskurensa, shikenan a yi da shi. In ya ci amana, amana sai ta ci shi. Duk wannan da suka tafi da yan State Assembly, yan House of Reps da Senate, wanda suka ci amana mu, kana zaton yanzu hankalin su kwance yake? A duk wanda jirka yana kwanci hankali, ƙarya yake. Ya san da kafin a zo yadda muka yi fito na fito da shi, yadda suka yi da talakawan jihar Kano. Ya san kuma da ya shigo cikin mu sauƙin da ya samu ya ɗauki kujera a banza. To yanzu wa'annan mutanen suna nan suna jiran su. Ka zo ka gaya mana mai kai, mun yi maka aiki, ka yi butulci, ka tafi. Mutanen da muka kayar, ka raina abin da Allah yi maka daraja, ka tafi tsallaka titi ka je gurin wa'annan mutanen da ba sa son ka. To wannan halin da ake ciki kenan, muna godiya ga Allah.
Sanata Kwankwaso, ka rataya musu kalmar butulci a lokuta da dama, kuma gwamna yana maganar cewa ba butulci ne ba, ya ba da gwamman dalilai na fitarsa daga tsarin, cewa ɗaya daga ciki ma ya ce kamar yanzu irin guje-gujen jam'iyyu, ya hango ya hango katon dutse, ya tsallake ya fice ya bar kwale-kwalen. Ya kake ga dalilan Abba ire-iren waɗannan da yake bayarwa, ababen karɓa ne ko kuwa?
Ina ruwan jaka da inda aka ajiye ta?
Hausa ta ɗan yi tsauri, fasara. A fasara.
Bari fassara shi. Shi ne tambaya. Ina ruwanka da jama'iyya? Jama'iyyar da muka ɗauko kwana 50 da nawa ne yanzu, wani kuma da yake gaya mun kwana 56 daga ɗauko aka yi zaɓe. Yanzu da muka yi ta zagaye zagaye din muna zagaya za mu haɗu, akwai mahaɗa ko? To bari a haɗu tukuna, ka ba da labari.
Amma Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kalli ƙurewar lokacin da ake kallon yanzu, zaɓen bai kai adadin yadda za a ja lokaci ba, ga kuma fitar da 'yan takarkarin nan. Jami'ar NDC nan shigowa ko samu wasu a ciki. Ta kai munzalin da za a iya fitar da 'yan takarkaru ciki lafiya baka lafiya?
Ai ba NDC ta kato, NDC bata wuce wata 3 ba ai da rijista. Ai sabuwar jam'iyya ce. Ni kuma mako na 2 ga watan nan muka shiga, yau na ga wata? Yau kwana 15 da shiga ta NDC. Ita kuma watan ta 3. Yau suwa muka tarar? Ba mu tarar da kowa ba. Wanda muka tarar, wanda aka ba su jama'iyya ne, ku tafi guri kaza, ku tafi guri kaza, tsakaninmu da su kamar bakon safe ne da na yamma. Kuma wanda ma muka yi mun ce su riƙe jama'iyyar, mun yarda da su. A yanzu za su nuna mana na gaske ne, sun sani ai in ba su bi tsarin da ya kamata su bi ba, yanda in an kafa gwamnatin ma za su amfana. In sun kama fitina su ma sun shiga layin wa'annan.
Saboda haka abin da muke sa rai kawai, ku ne muka tarar da ku, eh, ku ne, ku tafi ma ku nemo waɗansu, ko ba 'yan Kwankwasiyya ba ne ku zuba, me za su yi mana? Abin da za su yi. Kuma ba a Kano ba, duk Najeriya mu haka muka yi. Shi ne ya sa lokacin da aka yi mata rijista, ƙaramar jama'iyya ne za a yi mata rijista, mutum na kusa da shi duk su zai ɗiba isa. Shi ne ya sa aka sa, ina jin da chairman da sakatare da ko wani mukami ne haka, ko uku ko huɗu, duka 'yan wancan ɓangare ne, saboda ba su sa abin zai zama haka ba. Aka yi musu rijista. Da mu aka zauna muka ce kar a taɓa kowa, in Kirista ne, in Musulmi ne, in ɗan arewa ne, kar su zo su yi mana wannan yaron, ya sunansa ne, ɗan Gombe nan, Na fi Gombe. Da ka cire mutum sai gwamnatin jiha ko ta tarayya ta ɗauke shi, ta yi gida, ta ba shi kuɗi, ta ba shi mota, ta ɗaukar masa lauyoyi san san manya-manyan masu soso aka a tafi a ta rigima kama inda ake yanzu a ADC. Saboda haka sai muka ce kar ma a taɓa, ko Kirista ne ko Musulmi ne ko ɗan kudu, mu zauna lafiya. Amma magana shine ran da jama'iyya ta samu president, aka za a duba a gani a gyara. Ran da aka samu hali na gyara, amma yanzu kar ku taɓa kowa. Wannan ganin wasu suna magana wannan ma cewa jama'iyyar mu yan kudu ce. Eh, yan kudu ne, ko ba za mu taɓa su ba, ba kuma abin da za su yi mun, ba abin da za su yi wa ɗan arewa in musu Kirista ne ko Musulmi ne. Wannan shine tsarinmu. Wanda suke nan kowa a Kano, in sun ga dama sun gutsura wa 'yan Kwankwasiya, oho, ruwansu ne. In ma sun ce duk su ne suka mamaye, ko ƙarya suke, duk mun yarda, ba wanda zai kai mu kotu. Da an taɓa wani shugaba a nan, goben nan za ka ga 'yan APC sun ɗauke shi, sun kai shi Government House. Yanzu wannan chairman ɗin da aka yi, har daga yan wannan rigima da iya shiga rediyo ya soma hayaniya, ya soma kaza, ya rubuta min duk manyan nan ba wanda bai kira shi ba. Mai macijin nan da sun kira shi a guje. Gwamna directly yake nuna mini ga waya su abin da suke so a faɗa ba za mu ba. Ai shi ba ibilishi ba ne shi chairman ɗin, shi ma mutum ne kamar ni, kamar kai, kamar kowa. To wannan magana ita ta hana mu ba za mu canja shugabanni na ƙasa ba, ko ba su da addini ko suna da addini, saboda mu zauna lafiya ko muna zauna lafiya.
A ƙarshe, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗauraya za a yi, wataƙila sai mun ƙara samun wani lokacin kuma ma ɗora daga yadda muka tsaya saboda lokaci. Saƙonka ga al'ummar ƙasa Najeriya da kuma jihar Kano, tun da yanzu matakin ƙasa an yi nisa.
To, na farko dai na kira ga al'umma a yi rijista ga NDC, a yi rijista ta zaɓe da INEC. Kuma ina son in gode wa jama'ar jihar Kano ga baki ɗayansu da arewacin Najeriya da ma Najeriya waɗanda suke ba mu goyon baya. Mun ɗauko jama'iyya yau mako 2, kuma muna da wajen wata 8 kenan yanzu nan gaba kafin a yi zaɓe. To mun gode wa Allah, muna son jama'a su ci gaba da shigowa. Kuma muna kira ga al'umma, musamman wanda ba su gane siyasar Najeriya da ƙasashen duniya ba, ba su gane irin wasu abubuwa da suke faruwa ba. Muna nan a zaune aka jefa bom ba daɗewa nan a wajen Sokoto. Har yanzu ban je mun ji wannan irama mana ba. Har yanzu da aka ce za a yi, ni kaɗai ne magana. Sai da shugaban ƙasa ya sa mai magana a madadinsa ya gode mun a wannan lokaci, Onanuga. Kowa ya shiru, kowa aka kashe a gurin, kowa aka ji wa ciwo a gurin, ko me ya faru, kowa ya shiru. Wannan darasi ne. Wa'anda suke ta magana cewar suna sukan Inyamurai ko suna sukan Yarabawa, suna nuna kamar su ba mutane ba ne, to ya kamata su nutsu. Irin siyasar da muke yanzu ta ƙasa ba irin wacce ta yi ba ne 1999 da nake takarar gwamna ko ta baya wanda suka biyo wannan lokaci. Yanzu wani lokaci ne wanda muna sara, muna duban bakin gatari, muna siyasar Najeriya, muna siyasar duniya. Muna kira ga dukkanin mutane waɗanda suke da sha'awar shiga harkar siyasa, kowane sashi suke na rayuwa, ko malamai ko sarakuna ko 'yan kasuwa, Ko 'yan jarida, to Allah su shigo mu yi da su. Idan ku ka zaɓi malami, ka zaɓi mai sarauta, ka zaɓi wani abu da mu muka ɗauke ka uba ko iyaye, to Allah ka tsaya nan mu durƙusa mu gaishe ka, mai maka addu'a. Yaranmu matasa ga su nan, su ma su zauna su yi maka addu'a, su gaishe ka, kai musu addu'a. In aka yi haka, mu za mu samu nasara akan aikin mu. Ne wakilai na Kano, mu ne wakilai na Arewa, mu ne wakilai na Musulmi, ko muke alaƙa da waɗansu addinai da waɗanda ma ba su da addini a madadin mutanen da muke wakilci, waɗanda muke girmama su shiru. Ba na jin daɗi a wani ɓangare in buɗa social media ko wani guri in ga ana zagin wani mutum da ni nake durƙusa ina gaisarwa. Idan ba haka ba, duk sai sun hargitsa wannan girman nasu, da 'ya'yanka da surukanka da masoyanka da ɗalibanka. Tun da ake ba taɓa ganin irin wannan ba. Malami uba ne, mai sarauta uba ne, kai wanda yi shekara ma uba ne, ko a ina yake. To ni saƙona gare su shine don Allah su ba a hankali. Duk da na ji waɗansu malamai waɗanda suka gane suna ba da misalai na cewar wannan harka a ƙyale masu yi su yi, waɗanda za su iya. Suke misali da asibiti, kar ka in ka je ba za ka ce ina Kirista ba ko ina Musulmi. Jirgin sama ba za ka je ka tambayi ina Kirista ba ko Musulmi, da sauransu da sauransu. Ko ina haka ake tafiya. In aka yi haka za mu zauna lafiya. An yi Muslim Muslim quietly, cikin sirru, ƙasa ta karɓa, ba taɓa yin wata rigima ba. Amma yanzu wannan a fito da wani yaƙi da wata rigima, waɗansu da yawa ma a kewaye suke da Kirista, suna cikinsu ne ma, ba wai a gefensu suke ba, tsakiyarsu suke. In ka zo kana irin wannan, ina za a zauna lafiya? Irin wannan ne za ka ji wani ya kashe wani, gari ba za a zauna lafiya ba. A inda kake shine gidanka, kuma ka yi la'akari, ka duba damarka, ka duba hagunka, duk maganar da za ka faɗa. Saboda haka muke kira ga magoya bayanmu da sauran mutane 'yan kishin ƙasa, don Allah su iya bakinsu, kada su je su jawo abin da ba su san kansa ba. Yau da rigima ta tashi, wani ma ƙarƙashin gado zai shiga yana zaton bom ko missile baya shiga ƙarƙashin gado. Duk wannan harkar da muke yi, babban abin da muke yi shine mu kare addininmu da al'adarmu da mutuncinmu da yarenmu da komai. Saɓanin haka, wani an ce da kai ka fito ma ka je ka riƙe wata alama ta addini ko ka buɗe maƙogwaronka ka yayata wani abu na addini da sauransu, wani an ce ba a yi ba zai iya yi ba. Mun shiga wani lokaci na haɗari, kuma dama a cikinsa muke tsundum 'yan Arewa, musulminmu da kiristocinmu. Ku daina sauraron 'yan siyasa waɗanda suke kansu kawai suke so, ba wai gyaran ƙasa ba. Wani ma dan burje, wato kece raini ake so a yi. Wasu yi suke su samu kuɗi. Mu muna yin mu ne tsakaninmu da Allah, ba tare da tunanin cewar ga wani abu wanda yake mu za mu amfana da shi ba. Ni yanzu da ka gani a nan, kullum tunani nake ma na samu ya zan yi da aikin, saboda yanzu kamar na huta, in yi bacci na, in tashi sannan na take so, in ci abinci na inda nake lokacin da nake so, da sauransu da sauransu. Ko lokacin da muka yi mitin da Bola ya ce za mu yi, zai bani minista, zai ba mu NNPP, zai ba mu mukamai. Abin da ne ta tunani a zuciyata, zan tashi ƙarfe na ta gama sallah asuba shikenan, dole yanzu sai na kama kaza da kaza in shirya in tafi. Abin da na yi sama da shekara 20 har yanzu a ce haka zan yi. Sai da na gaya man, na ce kaga, in yanzu ba zan so ba, amma tun da kana so in yi, zan yi, saboda na san ma haɗarin da yake ciki. Yanzu na gama har duk surƙaƙƙiyar nan na shiga hannuna lafiya ƙalau, ina bacci na. Yanzu na koma minista, ƙarshen ta wani min sharri, su shafa min kashin kaji. Saboda haka muna fatan duka al'umma za su nuna mana fahimta, musamman 'yan Kano. Wannan mukami duk da ba shine na ɗaya ba, shine na biyu. Jihar Kano bata taɓa samunsa ba, kuma kowa san kishin da muke da shi na al'umma.
Yanda yake za mu kawo mu gyara Kano, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, mu gyara Arewa da Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.